Taki wannan kalma ta yi kyau. Saboda haka wajibin musulmi ne ya yi ƙoƙari ya raba kansa da wannan babban ciwo na jin haushin wata ni'ima da Allah ya ba wani. Abinda zan ba ku misali, ga munan duka da yawan mu, akwai dogo a cikinmu, akwai gajere, akwai baƙi, akwai fari, akwai kyakkyawa, akwai mummuna, kuma gidanku guda, ƙila ma uwa ɗai uba ɗai, a cikin gidanku akwai wada kuma akwai dogo. Da uwayenku da sauran 'yan uwanku in sun taru suna iya mai da wadan nan ya zama dogo? Suna iya mai da dogo ya zama gajere? Duk wanda ya taru, in an taru a mai da baki ya koma fari, yana yiwa? Ko kayi kwailin, in an ganka ana gane ba farin kake na asali ba, baki kake. To yadda kuka san cikinmu nan babu wanda ya isa ya canza halittar wani, to duk wata ni'ima da Allah ya wa wani, kowace iri ce, Allah ya riga ya yi, ko kana so ko baka so, ko ka yadda ko baka yadda ba, haka Allah ya so kuma haka ya yi kuma ya gama. Zaman ka lafiya, ka yadda da abin da Allah ya yi. Ya zo a hadisi kudusi, Allah ya ce: "Abdi, turidu wa uridu, fa in sallamta li fima uridu sa'abtuka fima turidu, wa in naza'tani fima uridu ata'abtuka, thumma la yakunu illa ma uridu." Bawana, na san kana da taka buƙata, ni ma ina da tawa. In ka yadda da hukunci na da abin da na yi, a inda na yi, sa'ad da na yi, yadda na so, to zan taimake ka kai ma kan abin da so. Idan kuma ka yi jayayya da ni akan abin da na yi baka yadda ba, Allah ya ce zan wahalar da kai. Sannan kuma in bayan na wahalar da kai, da ƙarshe abin da nika so shi zai tabbata. Maulanmu Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yake cewa: "Munaza'atul aqdari shirkun wa tut'ibu wa lan tanfa'an, kalla wa hayal aqla tuzhibu." Yace jayayya da kaddara Allah da ikon Allah, ya ba wani, ya hana ma wani, ya ɗaukaka wani, ya ƙasƙasta wani, ya jarabe ka da rashin lafiya. Ya ce kalla wahayal aqla tuzhibu, hasili ma sai ya tafiyar da hankalin mutum, sai haga mutum cikin mutane amma kamar bai da hankali, saboda kawai jayayya da ƙaddarar Allah. Shi na sa Shehu yake cewa: "Idza kanat al aqdaru min maliki fasiyani indi ma yasurru wa ma yubki." In dai komi daga Allah ne, kuma komi daga Allah ne, to da abin da zai sani kuka, da abin da zai sani dariya, da wanda zai ɓata raina, da wanda zai sani farin rai, ya ce duk ɗaya suke a wajena, saboda na san Allah ne. To wannan mu yi ƙoƙari ya zama ɗabi'a ta mu tabbatatta zaunanna. La tahasadu wala tabaghadu. Manzo Allah ce kar ku ki junanku. Idan da gaske kai masoyin Allah ne, kana da awan musulunci, kana da awan kana son Allah, to ba za ka ƙi halitta Allah ba. Duk abin da ka gani, ɗan adam ne, dabba ne, komi ka gani Allah ya yi abin, kuma yana son abin, don ba a tilasta Allah ya yi abin da bai so. To inda gaske kana son Allah, ba za ka ƙi kowa ba, ko da ko kafuri ba, sai dai ka ƙi kafurcin nashi, amma ba za ka ƙi shi ba shi ƙashin kansa. La tabaghadu, kar ku ƙi juna. Balle mu da ke da'awan musulunci da da'awar son mu da khairul anam, sayyidul awwalin wal akhirin, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Idan aka ce wannan musulmi ne, magana ta ƙare, ba magana ka ƙi shi. Nakan yawan faɗa.